Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Haka nan kuma mun shaida lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sa'an nan kuma manzansa ne. Khutubar mu tana cewa, ya ku bayin Allah, lallai kamar yadda muka tabbatar muna cikin watan Rabiul Awwal. Watan Rabiul Awwal watan rahama, wata kuma mai albarka. A cikin wannan watar aka haifi shugaban manzanni, wanda yake kuma shine shikamakon annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine kuma mafi soyuwan halitta daga cikin halittun da Allah maɗaukakin sarki ya halitta gaba ɗaya. Waɗanda suke cikin sammansu da waɗanda suke cikin ƙasansu, babu wanda Allah maɗaukakin sarki ya fi so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin shi Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzanni da yawa, ya saukar da annabawa da yawa a duniyar nan tamu, ya aiko su zuwa ga al'ummomi waɗanda suke mabambanta. Sa'an nan kuma ya bayyana su a zamaninnuka daban-daban. Hakanan Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da aiko waɗannan annabawa da manzanni, daga kan Annabi Nuhu alaihi salam har ya zo ya shige ta manzanta da annabta gaba ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya tabbatar mana cewa babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ikirarin annabta ko manzanci a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin maƙaryaci ne kuma zindiki ne. Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani, lalle mu muka yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam da ma annabawan da muka aiko a bayansa. Haka nan kuma Allah maɗaukakin sarki ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajenku ba, amma sai dai shi ɗin manzon Allah ne, sa'an nan kuma shikamakon annabawa ne. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗa yake ga Abdullah, shi Abdullahi kuma ɗa yake ga Abdulmuttalib, kuma shi ya fito ne daga ƙabilar Hashim, shi Hashim kuma yana daga cikin, ya fito daga ƙabilar Ƙuraishawa. Su kuma Ƙuraishawa sanin kowa ne, ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa. Wannan shi ke nuna mana cewa a sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne, kuma ya samo dangi ne. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana dangantuwa zuwa ga Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗayansu. Manzancin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya game zuwa ga mutane da aljani na duniya gaba ɗaya. Annabawan da suka gabace shi akan aiko annabi zuwa ga al'ummarsa, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya, mutanenmu da aljaninmu. Sa'an nan kuma shari'arsa shari'a ce wanda za ta ci gaba da wanzuwa har zuwa tashin alƙiyama. Babu wata shari'a wanda za ta zo ta shafe shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ya ku ƴan uwa, Mu kwana da sanin cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne a cikin garin Makka. Hakanan kuma ya girma a cikin garin Makka har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi. A nan Makka kuma aka Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar masa da wahayi. A nan Makka ya fara kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina bayan ya gamu da raddi mai tsanani daga mushirkan Makka da ƙiyayya da kuma ƙoƙarin su hana shi yaɗa addinin Musulunci da cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai har suka yi niyyar ma su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'addanci su kace shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari, ya ce ka tuna a lokacin da suka shirya maka makirci, suka yanke shawara, wa'in suka ce kawai su kama shi su ɗaure shi, a jefar da shi a cikin gidan kurkuku a manta da shi. Wayan suka ce a'a, a yi taron dangi a kashe shi kawai. Wayan suka ce a'a, a kore shi daga garin Makka. Allah Maɗaukakin Sarki ce suna shirya makirshi, Allah Maɗaukakin Sarki yana maida musu da makirshinsu. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne mafificin waɗanda suke magance makirshi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga makirshin waɗannan mushirkan, ya maida kaidinsu a kansu, ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, nan kuma ya fuskanci Yahudawa suka fito masa da ƙiyayya a ɓangare guda, a gefe guda kuma ga munafukai, sa'an nan a shan bayansa kuma dama ya baro mushrikai. Dukkan waɗannan ƙungiyoyi guda uku ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin ƙoƙarin hana Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da manzancinsa. Sa'an nan kuma ba su ɓata lokaci ba wurin ƙoƙarin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta duk hanyar da za su iya. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya tashi yana ta gwagwarmaya. Hakan bai hana shi isar da manzancin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mar ba, bai hana shi kiran mutane zuwa ga addinin Allah ba. Ya tashi yana ta artabo da wa'annan mushirkan da munafukan da kuma Yahudawa. Ya yi tsayuwan wanda yake jarumi, wanda bai jin tsoron komai sai Allah, wanda yake kuma shi ya fi kowa zama sadauki, baya tsoron zargin mai zargi a wurin isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Ya fuskance su da yaƙi, ya yaƙe su da Alƙur'ani, ya yaƙe su da takobbi, sabida ya taka musu birki wurin ta'addancinsu da kuma ƙetare iyakan da suke akan Musulunci da Musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai wa'azi wanda yake wa'azinsa yana isa cikin zukatan mutane matuƙa, mai tsananin fasaha, sa'an nan kuma mai hikima wurin kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi cikin Alƙur'ani ya ce ka kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma kyakkyawar wa'azi. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ɓangaren jihadi kuma jagora ne wanda yake babu wanda ya isa ya ja da shi a ɓangaren jagorancin mayaƙa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi nasara kuma ta yadda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙi, kafin ya kai wurin abokan gabansa da tsawon wata guda, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya tsoro a cikin zukatansu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso, kawai sai ya ƙarasa, saboda tsoro ya riga da ya kama su. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan kyauta, wanda masu siffantawa sun kasa iya siffanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyauta. Da ire-iren waɗannan halaye da ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su, ga yawan kyauta, ga kuma jarumtaka, ga kuma mu'jiza ta Alƙur'ani da sauran waɗansu nau'uka na baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka yi tsayin daka ya samu tabbatar da ginshiƙin addinin Musulunci a ban ƙasa. Ya samu ya tabbatar da rukunnan addinin Musulunci. Da haka ma da yawa daga cikin mushrikai da kafurai sun musulunta ba don kawai ba, sai don kyawawan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, ya ce lallai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam kana akan halaye da ɗabi'u da suke masu daraja, masu girma, sallallahu alaihi wasallam. Hakanan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai waɗanda suke masu daraja. Su ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam jarumai ne, kuma imani ya tabbata cikin zukatansu, kamar yadda ake ganin manya-manyan duwatsu suke zaune a ban ƙasa, haka nan imani ya zauna a cikin zukatansu. Kamar yadda kai ganin duwatsun nan ba sa motsawa dare da rana, damuna da rani, to haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam imani ya zauna a cikin zukatansu, ba abin da ke girgiza musu imani. Allah ya arzuta mu iri imaninsu. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jizoji da rundunoni waɗanda suke na sammai. Wani yaƙin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan yaƙin, Allah yakan sauko da mala'iku su taya shi yaƙi. Da ire-iren waɗannan al'amura kaɗan daga cikinsu muka bayyana, akwai ragowansu da yawa. Wannan kaɗan ɗin kaɗai ya wadace mu mu fahimci cewa addinin Musulunci wato addini ne wanda yake mai girman gaske. Da haka ya wajaba a kanmu mu so shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da wannan addini, sa'an nan kuma mu so shi addinin karan kansa, mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu girmama addinin da ya zo da shi, mu ƙarfafa masa gwiwa, sa'an nan kuma mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zama mana wajibi mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma mu bi hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi a wannan duniyar daga farkonsa har lokacin da ya fita duniyar. Mu ma mu bi wa'annan hanyoyin daga farkon rayuwarmu har mu bar duniya. Sa'an nan kuma mu kare wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuncinsa da darajansa gwargwadon iyawanmu. Kun ga wani lokacin akan samu waɗanda za su zo su tsokano musulmai a waɗansu ƙasashe, sai su rinƙa cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko suna zane hotuna waɗanda suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da mutunci, bai da kima. Da haka inda za su yi a nan ƙasar ko a yankunan da muke, to mun tabbatar in dai suka tsira da ransu, to ba za su sake ba. Amma idan za su yi a can ƙasashen da suke, mu ba mu ji ba, ba mu gani ba, ba ruwanmu. Idan sun kai jarumai su zo nan su yi, su shiga inda musulmai suke sai su zage shi, amma can ba ruwanmu, ko ba haka ba? Ba ruwanmu da su, su ci gaba da yi. Dama abin da muka san za su yi kenan, saboda abin da ya kamashe su kenan.
Dama ba ma tunanin cewa wai kafiri zai so Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya kare wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuncinsa. Iya abin da muka sani kafirai suna yi tun lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, in dai kafiri ne, to sai ya yi ƙoƙarin ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka, tun da ɗabi'ar su ce, sunna su ce, su ci gaba da yi, hakan ba zai cutar da mu ba, ba zai cutar da mu ba. Amma idan a gabanmu ne suka zo suka yi, to wannan wajibi ne mu kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wajibi ne ƴan uwa mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karrama shi, mu so wanda ya so, mu ƙi kuma duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan mutumin, sawa'un mun san shi ba mu san shi ba, muna son wannan mutumin. Idan Annabi bai son wannan mutumin, ko da mun san shi ko mun san shi ba, ba ma son wannan mutumin, ba ma ƙaunarsa. Bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai hanya guda ɗaya wanda za ta tsiratar da mu a nan duniya da ma lahiranmu. Kuma sanin kowa ne, dukkan annabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su, ba mu da wani kaso a cikin annabawa in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi Musa da Annabi Isa da sauran annabawa gaba ɗaya mun yi imani da su, amma su ba kasonmu ba ne a cikin annabawa. Don haka ba mu da hurumin da za mu bi wani addini daga cikin addinan wa'annan annabawan. Wajibi ne mu bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ce lallai ke koyi, kyakkyawar koyi ta kasance muku ga rayuwar annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake buƙatar samun duniya da lahira. Duk wanda yake buƙatar Allah da manzon Allah, to wajibi ne ya yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ku bayin Allah, wajibinmu ne mu yi koyi da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma mu bi sawunsa a duk inda muke tafiya, a al'amuranmu waɗanda suke na sirrance da waɗanda suke a bayyane, a cikin al'amuranmu waɗanda suke ‘yan kaɗan da ma waɗanda suke da yawa. A yayin da muke ɗaiɗaiko mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan ma a yayin da muke cikin jama'a nan ma mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin manya-manyan al'amuranmu mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma a cikin ƙananan al'amuran da za mu gudana a rayuwarmu gaba ɗaya, ya kasance mun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu rungumi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu rayu a kai, sa'an nan kuma mu mutu a kai. Bi ma'ana, idan kana raye, duk abin da za ka gudanar a rayuwanka, kana mai rungumar tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ko ta kama za ka mutu, to kada ka yadda ka yi mutuwar kare ko ka yi mutuwar rago. A'a, ka dage ka mutu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ji tsoron wai dan an kashe ka. A'a, in dai za ka mutu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to baka da asara. Ina fata an gane. Bari an mana wata matashiya game da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan a yanzu. A kama mutum, ashe ana buƙatar kuɗin fansa. To wallahi wannan ragon shi ne. Bai kamata a rinƙa ba wa nan 'yan ta'adda haɗin kai su zo su ɗauke ka a cikin gida, su tafi da kai a cikin daji, wai kai ba ka son mutuwa, ka bi su a cikin daji, baka san abin da zai faru da kai ba, wai sai an kai kuɗi a karɓo ka. To wannan ragon shi ne. Wani sahabi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Manzon Allah, ya kake gani idan ɓarawo ya shigo min, ya ce na bashi kayana?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kada ka ba da." Ya ce, "Idan ya yi faɗa da ni fa?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kai faɗa da shi mana, shi ma mutum, kai ma mutum ne, da me ya fi ka?"
Ya ce to idan ya kashe ni, Annabi ce ka yi shahada, aljanna za ka. Idan ni na kashe shi, Annabi ya ce wuta za shi. Akwai kamar wata ɗaya da shige an kama su bayan Allah guda biyu a Kaduna. Aka ce a kai kuɗi, ba a kai kuɗi ba, har bayan kamar sati 3 hakan nan. Suka ce barayin sai suka bugo musu waya, suka ce guda ɗaya bai da lafiya, su hanzarta su kawo abin da ya sawwaka su karɓe shi su kai shi asibiti. Ranar Alhamis da ya shige kenan. Suka haɗa miliyan 5, miliyan 5 da zafi-zafinsu aka tattara aka kai ɓarayin nan. Suna damƙan miliyan 5 sai suka kashe wannan mutum, wai an ɓata musu lokaci. Wanda suka sako, wai an ɓata musu lokaci, suna riƙe da gudan kuma. To abin da nake so na gaya mana, wato kun ga zuwansa da ya zauna a wurinsu tsawon wata guda ko kusa da haka, bai hana su kashe shi ba, tunda kwanansa sun ƙare, ba tsira da rai ba. To da ma ya yi gardama da su ɗin ma, akwai fiye da sama da su kashe shi ɗin, me za su iya masa? To wallahi tsoro ya riga da ya rinjaye mu da son rayuwa, babu wata fa'ida. Sa'an nan idan ka bi su cikin daji, baka san iya abin da zai faru da kai ba. Gara a kashe ka a cikin ƴan uwanka, za a sallashe ka a binne ka ko? Amma idan aka kashe ka can cikin daji, wataƙila sai dai namun daji kawai za su ci namanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu kada a tarar da mutum musulmi sa'an nan kuma matsoraci. A'a, mutuwa guda ɗaya ce. Sa'an nan kuma wallahi kowa ya tsaya ya mallaki abin da zai iya mallaka na wa'annan 'yan ta'adda, ko da wuƙa ce. Idan za su shigo a kashe ɗaya, su kashe mutum, inda ana musu haka da sun daina. Amma inda za a rinka kai musu kuɗi, to idan suka ɗeba maka kuɗi ka kai, gobe kuma za su sake biyowa, jibi ma za su biyo. Wai har da barazanar cewa ai sun san wannan bawan Allah wanda suka kame ‘ya'yansa ya sai da gidansa yana da miliyan 30 ya iya kai musu. A'a, dama haɗa su aka yi gidan, idan ya saida ya ba su haƙƙinsu, bare su je bai ba su haƙƙinsu ba, da haka sun kama ‘ya'yansa. Mallaka ta ce, ko ina da shi ba zan ba ku ba, ba ku da haƙƙi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Sa'an nan kuwa ‘yan uwa, kamar yadda muka yi bayani, wannan wata ce wanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙari mu rinƙa nuna sonmu da ƙaunarmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a daidai ire-iren waɗannan lokuta. Hanyar da mutum zai nuna so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙauna ita ce yawaita salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, yake cewa lallai mafificin yinannakinku ko ranakunku ita ce ranar Juma'a. Da haka ku yawaita min salati a cikin wannan ranar, saboda dukkan wani salatin da kuka yi akan bijiro min da wannan salati, bi ma'ana ana sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ya maka salati. Sahabbai suka ce, ya manzan Allah, ta ya za a bijiro maka da salatin mu alhalin kuma ka tsuha a cikin kabari? Wasu na nufin ya ruɓe a cikin kabari ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a'a, ai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta namar annabawa akan ƙasa, ya haramta wa ƙasa ta shine naman annabawa. Da haka duk wani annabin da aka binne, haka nan yadda aka binne shi haka nan yake, ba zai canza ba har zuwa ranar tashi alƙiyama. Jikinsa yana nan, sa'an nan kuma za a dawo masa da ruhinsa, yana sane da duk wanda yake masa salati. Haka nan kuma Annabi ya ce idan wani ya masa sallama, to Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta mala'ikan da zai ce masa wane ya maka sallama, kuma Allah zai bashi iko ya maida masa sallama. Da haka mu yawaita salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma yana daga cikin babi na son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka so abin da ya so, ka ƙi kuma abin da ya ƙi. Sa'an nan kuma ka taimaka masa, Ka yada addinin da ya zo da shi. Wannan yana daga cikin babi na son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wata hanyar da za a bi a nuna so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya mana ba, to hakan ba zai rasa samun matsala da illa a cikin addinin Musulunci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم عليك بالمعتدين الظالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.